Ko aljanna kake rabawa, in dai sai na rabu da Kawu ne. Aljanna ba. Aljanna ita ce ƙarshe, ba sama da ita. To in dai sai na rabu da Kawu ne, to ba na so, ka je ka ni a guri na, daga Allah sai manzon Allah sai mahaifiyata sai Kawu. Na farko, ni sunana Alhaji Anas Abba Dala, shine sunana. Duk wanda ya san ni a duniya, ba a siyasa kaɗai ba, duk duniya gaba ɗaya duniya, duk wanda ya san ni in dai a siyasa ne, a wannan harkar da muke yi, to ni da Kawu Sumaila ya san ni. Kuma duk duniya, kafatan ɗin duniya, ba ni da wani mutum wanda a yanzu wanda yake taka ƙafa yake tafiya, wanda za ka ajiye min Kawu Sumaila, distinguished senator, ka ajiye min shi na bi wannan mutumin na kaucewa Kawu. Babu shi, duk duniya babu. Ni a gurina, daga Allah sai manzon Allah sai mahaifiyata sai Kawu. Don haka duk wanda yake shakka, yake kokonto, yake ganin wai ko cewar akwai wani kuskunda, a'a, yana yaudarar kansa ne. Alaƙata, ka ce ma wai duk abin da zaka bani a duniya, in dai ba za ka alaƙanta ni da Kawu ba, duk abin da zaka ban, duk abin da zaka sani, duk abin da zaka yi mun, in dai ba dan alaƙata da Kawu ba, to kakka bani wannan abin, ka je ka riƙe. Ko aljanna kake rabawa, in dai sai na rabu da Kawu ne. Aljanna ba. Aljanna ita ce ƙarshe, ba sama da ita. To in dai sai na rabu da Kawu ne, to ba na so, ka je ka riƙe.
Honorable Abba Dala, an sha juyo ka wajen kare muhibbar ba ma ita gwamnatin Abba ba, shi kanshi mai girma gwamna Abba da kake bayyana shi Akan mutum kamili mai mu'amala da zuciya mai kyau.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ƙwarai da gaske.
An sha juyo ka da dama.
Haka.
Yanzu kuma ka ce ka bar sa. Kana da dalilan barin sa?
A'a, ni ba sa ne na bar shi ba. Ni tun da nake a duniya ban taɓa barin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Ai tsakaninsa da mai gidana shi distinguished senator Kawu Sumaila akwai girmamawa da mutuntawa. Ban taɓa nadama kuma zaɓen Abba ba. Kuma ba zan taɓa zama in ce masa uffan ba ko in wani abu wanda zai ɓata masa, kuma zan ci gaba da girmama shi. Domin ni da shi kai tsaye muka yi mu'amala, ni da shi kai tsaye ba hijabi. Kuma duk abin da na yi a kan kare gwamnatin Abba, duk abin da na yi da shiga musifa da na yi, da magana sai an kashe ni, da DSS da suka kama, da 'yan sanda, da kotu, duk abin da na yi a kan gwamnatin Abba, da gudu da na yi na gudu zan je Nijar aka kama mun gidan haya, duk ba don wani abu na yi ba. Kawu Sumaila, saboda Kawu Sumaila yana tsarin. Kuma tun da nake a duniya Kawu Sumaila bai taɓa gaya min wata illa, wani mummunan abu na kai, ba ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, gama garin mutane ma Kawu baya faɗa illarsu.
Yanzu ba sa jam'iyya guda, a wace jam'iyya Anas Abba Dala yake?
Ai ni ba maganar jam'iyya nake ba. Ai abin da ya faɗa ne jiya ne ko shekaran jiya ana hira da shi. Ba gaba siyasa, ka rabu da shashashai wawayen cikin al'umma. A kowanne tsari zaka iya samun wawaye. Ko Kawu da suke magana ya koma APC, ba Kawu ya koma APC ba ne wai dan buƙatarsa. Mecece buƙata? Me Allah bai yi ba? Ba abin da Allah bai mana mu a wannan tsarin.
Za mu so mu ji jam'iyyar Anas.
Ai ba maganar jam'iyya ake ba fa. Ai magana ake ta cewar an samu Kawu, kaga Allah ma da kansa da itashi, ka duba daraja irin ta aure, duk inda mutumin kirki yake a bas. Daga shekara 1000 zuwa yanzu, duk inda mutumin kirki yake, magana ake ta nasabarsa ɗan aure ne, yana da mahaifi, yana da mahaifi. Saboda Allah ya san za a iya rabuwa. Sai Allah ya ce to idan ma ya halatta rabon, ya a rabu ɗin Allah ne ya halatta. Amma sai Allah ya ce idan za a rabu ma kuma kada a rabu tsiya-tsiya. Mace da miji fa kenan. Allah sai ya ce to a rabu cikin salama. Mun rabu, mun rabu. Ba ma magana siyasa ba. Da ba APC muke ba. Ni fa da ni ɗin nan da kake gani na fa, da mu fa muka tafi Zamfara. Kawu ya yi mota ta fi 1000 yau sama da shekara nawa, muka tafi Zamfara cikin garin Gusau, a nan muka je muka narkar da jam'iyyar mu ta NNPP, aka kafa APC da ni a yashi na kwana. Haka Kawu ya ebe mu muka tafi abin nan.
Muna tare da shi aka sa wa APC suna, ya baro ina muna aka sa wa APC suna. A gabana ya fara faɗa sunan APC a duk Kano. Ni muna tare da Kawu Sumaila ya fara cewa APC, ya bugo wa gidan kafofin yaɗa labarai na Kano. Kawu Sumaila shi ya fara faɗa APC. Kuma dan wa Kawu ya koma APC? Dan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ma gaba ɗaya ma in mutane ma ban sani ba, saboda Injiniya Abba Kabiru Yusuf Kawu ya koma APC. Dan me? Dan ka a ƙwace masa wannan gwamnatin. Takardar tana nan, agreement ɗin yana nan. Kawu shine na farko wanda ya fara sa suna a matsayinsa na sanata dan a yi adalci. Al'umma Kano Abba suka zaɓa, abin musu abin da suka zaɓa. Kuma aka yi alƙawari, kuma ya ɗauka izo ya cika. Kuma bai koma APC wai don wasu 'yan gandujiyar Kano ba. Ba da mu aka 'yan gandujiyar suka ce ba mu isa ba, Allah ya nuna musu mun isa. Suka rasa komai a Kano. Duk wanda ya fito ka je yana cewa Kawu muƙi ne, sai ka ji wani mutum kamar an daki ice ya fito gauɗe, ka ji yana kallon wai Kawu, wai yana cewa wai ai Kawu muƙin Abba ne, wai Kawu wai muƙin Kwankwaso ne. To a ina Kawu ya taɓa zama muƙi? Ni yanzu ko muƙi Allah ya kalle ni in ce ban yi wa gwamnatin nan abin da ya kamata in mata ba. Kuma na faɗa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, karimi ne, yana da mutunci, yana da karrama mutane, kuma ɗan mutane ne.
Shi fa jagoran tafiyar Kwankwasiyar.
Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Ko ba shi? To ai Kawu bai taɓa ƙinsa ba. Kai Malam Abbas, wallahi in ne ma rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki, duk duniya ba wani mutum a halitta wallahi da Kawu yake ki, baya ƙin kowa. Kai, ni akwai gurin ma da nake jin haushinsa. Kaga dai mai gidana ne, kalmar za a ce to akwai gurin ma ni da bari in janye haushin in amfani da ni laifi ma yake mun, saboda yafiyarsa yadda yake yafe wa mutane. Ni in ni ne, akwai mutumin da na sani yayi wa Kawu abu, ni in ni yawa ta iya zan kif da shi. Amma Kawu ka nemi abu ya tafi kawai yayi dariya. Kan Kawu bai taɓa ƙin Kwankwasa ba. Ai shi sa na gaya ma a baya, Allah ya ce a rabu. To in an rabu, eh, kai ka dawo APC, ni ina NNPP. Kan mu dinga kallon yanzu mu kalli gaba. Duk ɗan adam ɗin da yake kallon yanzu, Malam Abbas, to ina so in gaya ma sunansa taɓaɓɓe.
Honorable Anas Abba Dala, ga siyasa na karatowa. Ya kake kallon a shiga zaɓen 2027 a ce ba kwa tare da su 'yan Kwankwasiyar?
A'a, kaga ai ba magana ba a tare ba ne ko ana tare. Magana guda ɗaya ce rak. Ka gane ko? Lokaci shi ike determining ɗin ma me za a yi. A yanzu ba za ka ce ba ka tare da wani ba. Ka gane? Injiniya Abba Kabiru Yusuf ai ba za ka ce ba ka tare da shi ba. Jam'iyyun nan A ne da B da C da D. Ai yanzu ba za ka iya yanke hukunci ka ce ba ka tare da kowa ba. Duk wa'annan da suke fitowa ko da sunan Kwankwasiya ko da sunan wani mutum ko da sunan wani abu ake cewa wane bai isa ba, wane bai isa ba, wane bai, lokacin da ake neman isar ma fa ban san me ake ciki ba. Mu da mu aka yi. Da mu aka yi.
Idan ta tabbata raɗin za su shigo jam'iyyar APC gaske ne, ya kake kallon al'amari?
Lafiya lau. Lafiya lau. Kaga bari in baka tarihi. Lokacin da muka zo muna tare da Kawu, mun nemi sanata. Mu muka ci sanatan, mu muka yi komai. Mu muka ci, mu muka zagaye Kano, mu muka yi komai. Ganduje ya je ya ɗauki Kabiru Gaya a saman gidan gwamnati Africa House, ya je suke bayi certificate. Gashi nan mutane mu suka zaɓa. Aka zo muka rasa, muka zauna, Kawu ba shi da muƙamin komai, ba ma komai, haka muke zaune. Ka gane ko? Amma daga lokacin structure mu da muka kafa tun ta takarar gwamna, rashin ba mu da mukami, Kawu bai fasa shiga cikin mu'amalar mutane mata da maza ba. Wannan structure tamu bata karye ba. Ba abin da ya girgiza mu. Ba mu fasa ba.
Saƙonka na ƙarshe.
To ni saƙona na ƙarshe, ina kira da al'ummarmu. In na ce al'ummarmu, ina kira kowanne ɓangare. A daina siyasa. Yanzu ko kwanan nan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yadda za a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu.
Wanda mai girma Sanata Kawu Sumaila shi ikai wannan ƙuduri majalisar dattijai. Yau mai girma gwamna ya zarta, ya ce a je a ba su kuɗaɗensu. Nasara ce.
Suna tare kenan dai har yanzu.
Ah, to ai duk wanda ka ji fa ya fito fa, kan fa wani ɗan adam fa, ni ina cikin mutum bakwai a duniya, ba fahari nake ba, Malam Abbas, ni ina cikin mutum bakwai a duniya a yaran Kawu waɗanda suka san waye Kawu. A mu'amalar da na da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba ni da hijabi tsakanina da shi. Ina cikin mutanen da suka fahimce shi, suka san shi, suna da mutunci, suna da fahimta, suna da mu'amala. Kuma Kawu ya yabi gwamna cewar ya yi daidai. Kawu ya kai motion, gwamna ya yabe shi cewar ya yi daidai. Wannan kuma kunji kunji, tunda yanzu siyasa ta koma irin wannan kafofin yaɗa labaran, wani ma an ka tambaye shi kace ƙuri'ar akwati guda nawa ce, ƙuri'ar da za a sa ta akwati guda nawa ce, bai sani ba. Amma zai fito i kafa kyamara, i zagi kowa, i ci mutuncin kowa, i ce wane bai isa ba, i ce wane muƙiyin wane ne, wane wani shi kuma farashi ne da shi. Shi ku mu ku duk wanda isan mu a wannan harkar, in dai kana cikin wannan tsarin, ko mutuwa kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Abbas, in yau ka bar doron duniya, in kana da zuri'a, kana tare da Kawu, sai ya kula da bayanka. Haka zuri'ar su take. Duk wanda jinin gidansu, ‘'ya'ya da jikoki da kakanni, inda an ce ma wannan zuri'ar Kawu ne, to billahi lazi mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne. Haka suka gada asalin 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 asali. Ba wai ina magana aka ni ba kuma wanda duk wanda isan ni, ba ina magana ba ne a matsayin sycophancy, fadanci. Domin tuwon da zai ci, ka san dai ƙarshe kenan ko? To in an kawo masa tuwo daga sama, ni in na zo kafin ya sauko ma, ni sai in fara cin tuwonsa. Dan haka ba wai muna yin magana ba ne a matsayin fadanci. Duk abin da na faɗa a gaban Kawu ko ranar alƙiyama a gaban Allah, iya abin da na sani kenan. Da haka ina gaya wa al'ummar mu, wani magana ai ta kace na ce ai haƙuri, kowa Allah zai raba, zai bashi abinsa. Allah yana da komai, shi ike rabawa, ike ba komai. Kuma in za a yi zaɓe su dubu, zaɓe ɗaya, biyu, uku, tun ka fara tun da kaɗai sai ka je har dubu, ina tabbatar ma cikin yadda Allah da amincin Allah, Kawu Sumaila shine sanata a Kano ta Kudu, albarkacin ma'aiki. Kuma lokaci zai yi zaka gani. Jama'a, assalamu alaikum.